'Yan kasuwa da dama ne ke hada-hadar kasuwancin yalon tsawon lokaci, wasu kan yi safarar shi zuwa wasu jihohi don sayarwa su ma samu riba, kuma akan sai da buhu akan kuɗi daga ₦1,500 zuwa 1,800, kai har ma yakan kai 2,000, ya danganta da yadda kasuwa ta nuna.
Hada-hada yalo dai ga ta nan wuraren. Kaga da dai ni ina matsayin yaron wani ne a lokacin na fara wannan sana'a. In ya saya yana bani in je in saida in samu wani abu in miro mai kuɗin shi, wata rana a samu, wata rana kuma ba a samu ba. Har yau da ya muna nan yau da gobe har Allah ya sa ni ma har na kai ga ina zuwa kasuwa ina sowa ina sayarwa, kuma ina samu abu da ke sai har ta kai ga kai yanzu ina da yaran da in na saya in je in rarraba musu su ma su samu wani abu, ni ma in samu, kuma in koma in zo in sai musu wani koma. Yanzu kamar yanzu kaga daga mashi nake na je na wasu sayan kayayyakin na aika da su, to kuma yanzu ga na dawo kasuwa Ajiwa, nan ma zan sayi wasu kayayyakin yalo da irin kankana haka, in na samu duk zan saya in je in kai musu.
Baya ga masu safarar yalon, akwai masu kasawa a ƙasa kan leda suna sayarwa musamman don samun abin sawa bakin salati, kuma su ma akwai waɗanda ke bin kasuwanni kusan duk mako tsawon lokaci suna gudanar da irin wannan sana'a.
Ni wannan sana'a na kai shekara 16 yana yin ta. Ina zuwa in sayo in zo in kasa in samu wani abu in je hidimata.
Nawa nawa ake sai da wannan roba?
Wannan roba yana sai da 150, 100.
To ya za ka bayyana fa'idar wannan sana'a gare ka ganin ka da lokaci kana yi?
A ni wannan sana'a alhamdulillah. Nema Allah godiya kanta, saboda bakin gwalgwado na samu rufin asiri. Bakin gwalgwado ina ciyar da iyali na daidai arziki.
Wannan yalo ana shigar da shi a kasuwanni daban-daban na jihar Katsina daga lungunan da manoma ke gudanar da noman rani. Yankin Ajiwa na ɗaya daga cikin yankunan da Allah ya ma ni'imar babbar madatsar ruwa, kuma ana noma yalon kasarika.
To a nan ina ɗaya daga cikin lambunan da ake noman yalo ko kuma ɗata a nan jihar Katsina, inda kamar yadda kuke gani gashi nan an ɗiba domin kaiwa kasuwanni. Kuma mafi akasari matasa ne ke wannan sana'a ta noman ranin ɗata ko kuma yalo domin tsira da mutunci da dogaro da kai.
Duk bayan kwana 7 za mu iya iba mu je mu saida, mu samu kuɗin da za mu yi hidimun iyalinmu, mu ci mu sha, mu sutura, mu sadaka, mu zakka, duk abin da ta kamata mu yi, mu zanna lahiya.
Yalo dai na ɗaya daga cikin kayan marmari a ƙasar Hausa da al'umma ke ci walau dan yunwa ko kuma marmari, kuma ana noma shi lokacin damuna da kuma lokacin rani don samun kuɗaɗen shiga ga al'umma.